Matsayin masoya, a'a, min dunil mu'mina. Mumini ya bar mumini ya kama kafiri, ka kama wane kenan? Maƙiyin ka, maƙiyin annabi ka, maƙiyin addinin ka, wanda yake ganin ka sahu kana bautan ubangiji ka. A'a, wannan ta yi kama da aya wadda Allah ke cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Kada mu'minai su riƙi kafirai masoya ba ƴan uwansu mu'minai ba. Shine ya dawo da shi a nan, wato yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina, kada ku riƙi kafirai auliya a masoya min dunil mu'minina, ba mu'minai ƴan uwanku ba. A turiduna, kuna so ne yanzu an taj'alu lillahi alaikum, wato ku sanya ma Allah akan ku bi muwalatihim da jibinceceniya da su, kuna soyayya, sultanan mubina, ku kawo wani hujja burhanan bayyana ala nifaqikum. Wanda ke kafirci ko yake nifaka har yana da wata hujja tsakaninsa da Allah? Ai baya da wani hujja. Wato fa innal munafiqina, su munafiqai inji Allah, fi daraki, suna cikin almakanil asfal minan nar, su ke can ƙasa ƙasa, can gindin tukunya, daga ainihin rushin sai su, sai sun dahu sannan na sama su dahu. Wa huwa qaruha, shine zurfin wutan. Walan tajida lahum, ya Rasulullah, ba za ka taɓa samu ko ba za ka taɓa gani wani nasiran mani'an min al'azab, wanda zai kare kafirai ko munafikai daga azaba ba, wanda zai sha a hannun Allah. To illal lazina tabu, sai dai wanda suka tuba. In sun tuba, to fa man taba taba Allahu alaihi minan nifaqi, suka bar nifaqa, wa aslahu, suka kuma gyara amalahum, ayyukansu, wa atasamu, sannan wasaku, suka amince, suka riƙe riko da Allah. An gane ko? Suka yi riko da igiyar Allah, billahi, wa atasimu bi hablillahi jami'an ko wa atasamu, suka yi riko. Can ya ce wa atasimu amari nan, wa atasamu, suka yi riko, wato wasaqu billahi, suka yi riko da Allah, wa akhlasu dinahum, kuma suka tsarkake, suka ihlasi cikin addini su, ma umiru illa li abdullahi mukhlisina lahu dina. Min riya'i, suka kiyaye, suka bar aiki da riya, domin ya faɗa a bayan cewa la la wala tu innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa wa idza qamu ila salati qamu kusali. Shine ma da ya ce ya tara'una, suna yin riya. To sai wanda ya tsarkake aikinsa ga barin riya, wa ula'ika, wanda suka tuba ɗaya kenan, suka kyautata aikinsu biyu kenan, suka yi riko, suka ba da gaskiya wanda Allah uku kenan, wa ahlasu, suka cika, suka tsarkake aikinsu, to wa'annan sun cika condition, sun cika sharuɗa. Fa ula'ika, yanzu za a zo a rijistar su sababbi ba almu'minina, tare da mu'minai, an yadda su ma sun zama mu'minai. To fi ma yu'tawna, ka gani ko, duk abin da za a ba mu'minai na lada, to su ma tare za a ba su wanda ya haka. Wa saufa Allah insha Allah, saufa insha Allah, Allah yutillahu almu'minina, Allah zai ba mu'minai ajran, lada, aziman, babba, fil akhirati, a lahira. Menene shi? Huwal jannatu. Kullum zaka da ji aka ce lada, aka ce alheri, aka ce duk aljanna ne. To aljanna aljanna ne, iyakan aljanna kenan, amma abin da ke cikin aljanna sai an je aljanna. Abin da ke cikin aljanna sai an shiga aljanna za a san menene aljanna. Saboda haka shi yasa kullum zaka je ana aljanna aljanna, a'a, ba wai aljanna ba ordinary ba ne, sai an je aljanna zaka san menene aljanna. An gane ko? Wa sawfa yutillahu al-mu'minina ajran azima. Ma yaf'alu Allah, ai shi Allah tabaraka wa ta'ala baya da wani buƙata bi azabiku da za a ce ya gasa ku, ya ku azaba. To da Allah ya gasa mu'mine musu azaba, sai mulkin shi ya ƙara girma ko ya ƙara tsawo ko ya ƙara auki ko ya ƙara kyau? Da ya yafe musu, sai mulkin su ya ragu ko ya lalace ko ya tsaya ko ya ragu? Babu ɗaya. Saboda haka ma yaf'alu Allah bi azabikum, me Allah zai don ya azabtar da ku? Ku yi abin da ya ce kawai a zauna lafiya, ku kuma samu aljanna. Ma yaf'alu Allah bi azabikum, me ba abin da Allah zai don ya azabtar da ku, in shakartum, in kun ce kun gode, in tashkuruhu yardahu lakum, wa in takfuru la yarda li ibadihi al-kufra. Baya son wannan. Wa amantu, ku dai gode ma Allah, ku kuma ba da gaskiya da shi. Wal istifhamu bi ma'ana annafi, ma'ana in shakartu, ma yaf'alu Allah, shi ne nafi, ai la yu'azzibukum, me zai da azabtar da ku? Wa kana Allah, Allah ya zamo shakiran, wato mai godiya ne da amalin mu'minina. Gashi fa shi ya baka iko kai aiki, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, amma kuma da kai aikin kuma ya ce ya gode, saboda kai biyayya da abin da ya ce. Allah babu abin da zai iya azabtar da ku. Shi Allah ya zama shakiran, mai godiya ne li amalin mu'minina, ga ayyukan mu'minai, bil inabati, shi ne koma zuwa gare shi, aliman da harki ko masani da halittarsa. Alhamdulillah, Allah ya samu zamo bayi masu godiya duniya da lahira, cikin kankani, cikin mai yawa, cikin ɗan kaɗan, cikin komi da komi da alkhairi.